Sunana Shehu Bala Kabara, ni ne shugaban gidan rediyon Arewa Rediyo da ke nan Kano.
Shin kana social media, kuma waɗanne social media platforms ka fi amfani da su?
To, na fi amfani da WhatsApp, Instagram da kuma Facebook, sai kuma abin da ya shafi Telegram.
Me yasa ka zaɓi waɗannan abubuwa, WhatsApp, Facebook, Telegram da Instagram?
Eh, gaskiya abin da ya sa na zaɓe shi saboda ni na ɗauki hanyar da ta shafi kamar faɗakarwa da wayar da kai ba da ba da ilimin abin da Allah ya hore min. To kuma sai na ga mafi yawa local mutane waɗanda nake so in isarwa da saƙon duk suna nan wajen. Eh.
Na'am, so wane salo kake ɗauka wajen isar da saƙonka, musamman tunda na tabbata waɗanda kake targeting mutanen arewacin Najeriya ne? Wane salo kake ɗauka wajen isar da saƙonka?
To gaskiya salon da nake ɗauka shine ina ɗaukan wani salo na ba na nuna ɓangaranci a cikin tsari na, tare da kusan duk wanda ya san ni a social media ko dai ɓangaren addini ko wani abu makamancin haka ya san a ɓangaren da nake. To amma idan na zo ba na nuna magana ta ɓangaranci, tunda waccan ba ita ta kawo ni ba. Batu ne abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine yadda matasa suka zama ba su da manufa. To na ɗauki salo na, duk da mafi yawancinsu sun san ni a matsayin ɗalibin ilimi da ya shafi ɓangaren addini. To amma tunda ɗan boko ne ni, ni ina zuwan musu da salo na a zuwan ɗan boko ne ni, tunda na ga cewa su yaran ba su cika girmama wato ɓangaren da ya shafi addini ba. So idan ka shigo a matsayin ustazu ko wani abu makamancin haka, za su dinga kallon cewa ba su da buƙatar su saurari al'amarinka. To amma su yanda na karanci tsarin yaranmu da kuma irin tunaninsu shine wanda suke kallo a matsayin wayayye shine cikakken ɗan boko. To in ka shigo a matsayin ɗan bokon sai ka gaya musu addinin, kuma sai ka ga sun saurare ka, a to ai wannan da muke ganin namu ne, kuma gashi ashe abin da ma muke kai mu ga ma hanyar da ya kamata a ɗauka.
Ban sani ba, akwai wani sabon abu da ka faɗaka da shi ko ka ƙaru da shi a wannan taron na yau?
Wallahi na ƙaru da misali abubuwa da dama. Na farko abin da na ƙaru da shi, kaga musamman lacca ta ƙarshe, abu ne wanda duk komai ma kake ka sauke ma ka san waye kai, menene manufar da ta sa ake haka, to kuma manufar ma shin ka dawwama a kanta? In baka dawwama a kanta ba, to wannan seminar da aka yi ta yau ya nuna maka cewa dole a kwance rigiza domin a sake shiri. Shine duk abin da za ka yi, to ka yadda cewa za ka tsaya a kan manufa, ko da shekara 100 za ka yi kana abin da kake a matsayin cewa harkar da za ka kawo al'umma ci gaba.
Menene yake faruwa a space ɗin social media, musamman namu na arewacin Najeriya, wanda yake ƙona maka rai?
Wato abin da yake ƙona min rai, kamar yadda aka tattauna a nan, shine batu da aka ɗauki shirme a matsayin marji, a matsayin wazifa ta matasan da muke ganin cewa su ne za su taso watakila su ceci wannan ƙasa tamu daga halin da ake ciki. Duk yaron da ka gani yanzu ba shi da abin da ya mai da hankali illa abin da ya shafi irin su wannan reels ɗin da TikTok da abubuwa na a shiga a dinga yaɗa shirme da abubuwa waɗanda suke marasa amfani, sai dai su dinga cinye lokaci. To wannan abu yana ƙona min rai.
To mun ji matsala da yake faruwa kuma yake ƙona maka rai. Menene abu guda ɗaya watakila da yake faruwa a social media namu na arewacin Najeriya wanda in ka tuna ko in ka gani yake faranta ma rai?
To abin da yake faranta min rai tsakani da Allah shine yadda yanzu matasa waɗanda suke da ra'ayi na addini da kishi na addini wanda su ma yanzu suka bazamo. Saboda haka za ka ga cewa a da karatun soro a iya soro ake, a majalisin masallaci a nan, amma yanzu ko ka ƙi ko ka so, duk kafar da ake shiga a shaƙiyanci, in ka shiga za ka ga wani malami an turo shi yana wa'azi da sauransu. Kuma za ka ga matasa ne 'yan social media suka ɗaukar wa kansu, ba biyan su ake ba, ba komai ba. Alhamdulillah yanzu ana ta samun wannan ci gaba, sai dai shaƙiyancin yanzu ya fi rinjayar abin alkhairin da ake yi musamman a arewaci, kuma wannan rashin manufa ne wanda kuma mun babba da shawarwari da yawa a nan waɗanda za a bi a shawo irin kan.
To dama wannan shi ya kawo ni a gaba ta kusa da ƙarshe, shine wane shawara zaka ba waɗanda suke kallon wannan bidiyon ba su samu dama sun zo wannan taron ba, ɗaya ko biyu?
To shawarar da nake so na bayar shine tsakani da Allah, kamar yadda na faɗa a baya, su matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma su ne lalacewar tafi yawa a cikinsu. Kuma dama wannan Social media ɗin da aka ƙirƙiro, ƙirƙiro ta ne musamman saboda ai sai da aka auna ƙwaƙwalenmu aka san cewa ba mu abin da muke so sai sharholiya da sauransu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Bature yake cewa mental conquest as a conveniently effective tool for Western domination. In aka yaƙi tunaninka, to wannan wata babbar makami ne da wato ƙasashen yamma suke ainihin dominating ɗinmu, su mallake mu, mu zama wato ainihin namu. Sai an yaƙi tunaninka. Ba kuma yanda za a yaƙi tunaninka sai an turo maka, kawai turo maka abu za a dinga yi kana gani. Mu dinga orienting ɗin kanmu, muna nusar da matasa cewa lallai ilalla a gane cewa social media nan tana da wasu amfaninnika da za mu yi da ita, sakamakon ba saɓanin irin waɗannan abubuwan da muke ƙoƙarin gudanarwa da sauransu.
Ƙarshe, wannan taron ne haɗa mu a nan wurin, kuma mun samu faɗakarwa, mun ba da shawarwari. Wani ƙuduri ka ɗauka ma kanka na daga abin da ka koya a nan kuma kake ƙoƙarin za ka ɗabbaka shi a al'amuranka na social?
To daga cikin ƙudurin da na ɗauka kuma har na rubuta shine magana ta tsayuwa akan wani tsari wanda za a san ka da shi. To alhamdulillah, yanzu ni darasin da na ƙara ɗauka a nan shine abubuwan da nake yi a social media don yaɗawa ga al'umma. Yadda na ƙudire a zuciya na, zan ɗauki ɓangare biyu wanda su zan yi shuhura a kai, su za a sanni da su, wanda na tabbatar insha Allahu idan buƙata ta abun nan kai, ko da ɗalibi ne daga jami'a aka ce je ka kai bincike akan kaza, to in ya zo shafi na zai sami wato ainihin wannan abun da yake nema wanda yake da alaƙa da wato ainihin abin da na ƙudiri aniyar cewa waɗannan abubuwan guda biyu su zan fi ba da wato ainihin ƙarfi. Ko da wani ne ya yi magana a kai, za a ce a ka je shafin Shehu Kabara, ai yana yawan tattauna matsala akan wannan. To alhamdulillah, insha Allahu, kamar yanda a gidan rediyo na ɗauki ɓangare guda wanda nake ganin cewa zai taimaka wa al'umma, shine tarihin masarautunmu na arewacin Najeriya. To wannan ina ganin cewa alhamdulillah na ga ribarsa domin
Ka riga ka zama authority akan wannan harkar.
To alhamdulillah, muna nan dai muna ta ƙoƙari akan
Masha Allah, yanzu ni kaga duk wanda yake kallon wannan watakila yana neman bayanai, ina so mutane sai dai fa shigo ta hannuna za a je wurin Malam Kabara.
Kai ne wasila ba.
Wasila. Na gode ƙwarai, Malam Shehu Kabara, Allah saka da alkhairi. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Masha Allah, wa iyyakum.